Saurara da Allah, shi kenan na yarda zan amshi soyayyarka, amma da sharaɗi. Sharaɗin ko shine sai in har ka yarda za ka bi duk sharaɗin da zan faɗa maka.
Na yarda da duk wani sharaɗinki. Ai ni daman babban buri na ki amince mun. Zuciyata kike so na shiro miki? Ko kuwa so kike na tsallaka rijiya da baya? A'a, taransifoma kike so na runguma? Duk a shirye nake. Ko me kike so ki faɗa ki ga aiki da shikawa. Ni dai babban buri na ki amince mun.
Kafin ka ji sharaɗin nawa, yanzu nake ka biyo ni mu je wajen masu wankin motocin can.
Af, wayan shan ƙananan 'yan iskan, aradun Allah ko ba sanda yau sai na shi ubansu. Mu je.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannan ku dai bayan Allah, me ake da buƙata ne?
Yawwa, saurayi na na kawo.
To.
Su nake ku masa irin wankin da kuke wa motar da ta daɗe ba a wanke ta ba. Su nake ku wanke mai shi fes fes.
Kin zo gurin da ya dace a daidai lokacin da ya dace. Amma dai magana ta gaskiya, wannan bawan Allah daudar tasa kai, aƙalla wannan zai ci omo 17. Kilin kuwa wannan za a ƙarar da jaka 46, sai haifo a sa jaka 3.
Ba komai, ku yi duk wani abin da ya dace, in ku zama zai biya ku.
Malam tuɓe.
Ka ga ɗan tsahirta min malam. Jamila, ya haka? Ya za ki kawo ni wajen masu wankin mota ki a wanke ni?
Kai fa ka ce ka ji ka bani duk wani abin da na ce kai za ka yi. Wannan ma ai sharar fage ce. Ko ka haƙura ne?
Shikenan, na ji.
Malam tuɓe.
Amma dai Jamila, wannan shin fuska ne da wulaƙanci. Dan na she ina son ki za ki kai ni wajen masu wankin motar can su ta fesa min ruwa kamar wani ɗan ruwa?
Ai sun burge ni wallahi. Ka ga yadda ka koma fari sam da kai, ka fita ƙalƙal har wani kaishin omo kake.
Yanzu me sharaɗan naki?
Da farko dai so nake ka gyara wannan shigar tata. Ni ban haɗa ka saka kayan da ranka yake so ba. Matsala ta da kai kullum kaya ɗaya, kullum kaya ɗaya, sai ka ce jaraba. Haba, ka samu kayan kirki mana. Ga shaddoji, ga yaduka, samari 'yan ƙwalisa 'yan birni suna haska birnin su. Kai kullum kana fama da yadi ɗaya sai ka ce wanda aka tsine masa. Sutura fa ita ce mutum. Na rantse da Allah bai ranar da ka sake zuwa ƙofar gidanmu da waɗannan kayan ina fito shegiya ce ni.
Shikenan, Allah ya huci zuciyarki. Na yarda.
Sai abu na biyu. Jan buɗe baka wanka, baka wanki, baka brush.
Wannan kuma ƙarya ne a radu.
Tsakaninka da Allah, tun da sanyi ya shigo yau kusan wata 3, sau nawa kai wanka?
To tsakanina da Allah ina ga zai kai sau 3.
Ka ji ko? Haba, haba, shi yasa mana kullum ka zo waje na, kaishin tularenka daban, warin jikinka daban, to gaskiya ba zai yi ba. Matuƙar kana so in ci gaba da kula ka, sai ka dinga wanka, ka dinga wanki, kana tsaftace jikinka. Aƙalla dai a rana a ba kai wanka ba ka yi kamar sau 3.
Haba, wanka sau 3 a rana? Sai ka she wani kwaɗo? Haba da Allah, ke ma ki faɗi abin da zai yi.
To haka nake so, wannan sharaɗi na ne kuma haka nake so. Matuƙar kana so na ci gaba da kula ka, matuƙar kana so in ka zo ƙofar gidanmu na fito, to sai ka bi wannan sharaɗin da. Dan ba zai yi ba kana zuwa ƙofar gidanmu dakan dakan da kai sannan kai tunanin zan fito.
To na ji, sharaɗi na biyu kenan. Ina jin ki.
Sai abu na uku, surutun ka yayi yawa, faɗi ba a tambaye ka ba, ka rage surutu, gulma, wauta, duk ka daina waɗannan abubuwan in har kana so na ci gaba da kula ka. Sai abu na huɗu, wannan ma yana da matuƙar muhimmanci, kar ka zama mai matacciyar zuciya, malam kankamo, ka zama hannunka a buɗe yake. Ba ma ce ka zama mai almubbazaranci ba, a'a a'a, amma irin zaka zo waje na zance, irin ɗan kayan zaƙi da kayan maiƙo haka.
Ai kar ki wani damu, in dai kayan maiƙo ne to za ki shi ƙosai har sai kin ture shi. Mazar ƙwaila kuwa kayan zaƙi zan kawo miki dodo dodon mazar ƙwaila, Jamila.
Ai ka ji matsalar ka. Ni fa ba irin waɗannan abubuwan nake so ba. Irin su chocolate, su ice cream, irin kayan 'yan birni.
Shakun makule? Mota ina ake hawa a je shakun makule?
Da Allah ka yi shiru.
Ai ke dai kawai ki kwatanta mota ina ake hawa in za a je shakun makule.
Chocolate fa na ce, wa ce maka chocolate unguwa ce ko gari? Alawa ce fa, alawa, alawa, irin alawa 'yan birnin nan.
Ayyo, ki she alawa 'yan birni.
Shikenan na ji, ni gida zan koma, sai gobe.
To Jamila, gobe zan taho miki da kayan zaƙi damin rake ki tasha.
Na rantse da Allah in ka kuskura ka kama wani damar rake sai ka shanye abinka. Ba a so, chocolate ɗin ma na fasa.
Gaba ta kai ni kwaɗayayya, ina sane.
Alawa, alawa, irin alawa 'yan birni.
Allah ya baka Jamila.
Amin, amin. Kai, amma wannan yaro ka faranta min rai. A radi yadda ka faranta min rai kai ma sai na faranta maka. Kaga zo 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 zo. Zo ka karɓa.
Ai na ji daɗin wannan addu'ar taka. Ai yanzu da za ka duba zuciyata fara tas za ka ganta Rado. Zo karɓi, karɓi kai ma ka je ka ji daɗinka.
Janguɗa na Jamila, Allah ya baka Jamila.
Amin.
Allah ya mallaka maka Jamila.
Kai, amin dai, kai ma zo ka karɓa.
Allah ya baka Jamila.
Amin amin. Ku zo ku duka, ku duka ku zo ku karɓa. Wannan addu'ar da kuka mun ai dole na biya ku. Yadda kuka faranta min rai kuma Allah ya ba ku wacce kuke so. Ku karɓa ku je ku ji daɗin ku.
A haka fa ake taimaka wayo, ai ta karɓe maka kuɗaɗe saboda sun mai da kai gara, ka zama saniyar tatsassu.
A'a Jamila, kin san an she addu'a takobin mumini she. Kuma Hausawa sun she yaba kyauta ai tukwishi. Ai sun faranta min rai ne shi yasa ni ma na faranta musu. Kin san fa ina bala'in ƙaunarki, ina masifar sanki. Ni fa bari ki ji, da fushin ki fa gwara fushin ƴan uwana, da a shushe ki fa gwara a shushe ƴan uwana.
Allah.
Aradu.
To Allah ya baka ni.
Amin Jamila, amin.
Na ce Allah ya baka ni.
Amin Jamila, amin.
To ni ba za ka bani rabona ba?
Habba da Allah, wani ma ya rawa ballanta na ɗan makaɗi. Ai kawai gashi ki zaɓi duk wacce ranki yake so. Ke karɓi ma duka na baki. Bari ki ji, akwai wani adashi da nake yi. A satin nan za a bani ɗauka ta. Ina ɗauka zan kawo miki. Ko gida ba zan je ballanta na su mun wayo Aradu. Ina ɗauka zan kawo miki.
Kuma nawa ne za ka ɗauka?
Ke kuɗin fa da ɗan yawansu 80,000 ne.
Kuma wallahi ka san mai shafawa ta ya ƙare. Na rasa wanda zai sai mun.
Af, kin ji ki. Nawa ne kuɗin man?
A'a wallahi kawai ka bar shi.
A'a Jamila ba fa zai yi ba. Ki faɗa min nawa ne kuɗin man. Da na ɗauki adashin na kawo miki ki je ki siyo man da za ki siyo. Ragowar ma duk ki sai abin da ya kamata.
Da ka bar shi wallahi, man yana da ɗan tsada fa.
Habba Jamila, kin san yadda kike a raina kuwa? Kuma da kike magana tsada, duk tsadarsa ya kai tsadar soyayyar da nake miki a cikin zuciyata. Kuma nawa ne kuɗin man?
76,000 ne.
Eh, nawa?
Ai daman na faɗa maka man yana da tsada ba lallai ka iya siya ba.
Kin ji ki, wa ya faɗa miki ba zan iya siya miki ba? Ina ɗauka adashi na zan kawo miki. Ki ɗauki 76,000 ki bani ragowar 4,000.
Aw, na gode sweetheart, na gode. Allah ya baka ni.
Amin Jamila, kai, kin ga ragowar 4,000 ma zan ban miki ki riƙe.
Aw, my love.
Duk wanda ya san bashi ya zo karɓa ya bar nan tun wuri. Sannan kuma duk wanda bai hau layi ba ba zan siyan masa da komai ba. Kuma idan ka san kuɗin ka canji ne to kai gaggawan neman canji kafin layi ya zo kanka. Na farko ya ƙaraso. Kai baba na san sigari ka zo siya to babu. Banda tsabar taurin kai. Kuna kallo ɓaro-ɓaro an rubuta a jikin kwalinta masu shanta suna dab da mutuwa tun da ƙurushe su. Amma saboda tsabar taurin kai sai kun sha. Kai baba ka dube ka fa ka gani. Shekarar ka 40 amma yadda ka san ɗan shekara 100 duk ta gama lalata maka duk wani sassa na jikinka. Amma har yanzu saboda tsabar bala'i da masifa sai ka sha ta. To babu, sai a ƙara gaba. Kai na ma daina sai da ita. Na gaba ya zo. To a saurara ga rabin ran nan, ga rabin ran nan. Hello masoyiya.
Kana ina?
Ina shago.
Ka zo gidan mu ina son ganin ka yanzu.
To shikenan bayan magariba zan zo. Yanzu akwai kwastomomi da yawa a shagon.
Ni yanzu yanzu nake son ganin ka.
An gama. Ai karki wani damu yanzu za ki ganni. Rufe shagon kawai zan yi na zo.
To kuma ya za ka yi da kwastomomin naka?
Ai kawai ki banni da su. Abinda dai na san a dake ba zan daku ba, a zage ma ba zan zagu ba. Ki bani nan da minti 2 yanzu za ki gani. Rufe shagon kawai zan yi na taho. Ai a guje na taho, ban yi birki a ko ina ba sai a nan ƙofar gidanku. Kin she abu ne na gaggawa me ya faru?
Daman cewa na yadda ka ci kwalliyan nan kamata ya ce in ɗauke ka hoto.
Jamila hoto kuma ni daban da wani kyau.
Na sani ai ni ma wani zan ba tsoro.
Baby baby.
Bebulo.
Habba da Allah baby, me ya faru? Kin san fa bana son ɓashin ranki. Faɗa min me ya faru baby.
Ba wani magana baby, ka zo gidan mu ina son ganin ka yanzu yanzu.
Yanzu kuma Jamila kin san ƙarfe nawa kuwa yanzu?
Ba ruwa na da ko ƙarfe nawa za ka zo ko ba za ka zo ba.
Ga nan zuwa ina hanya.
Amma dai Jamila fi sabilillahi da tsohon daren nan kika taso ni, Allah ya sa dai lafiya.
Ina fa lafiya. Ai tun da ka gama maka kiran gaggawar nan ka san ba lafiya.
Inna lillahi me ya same ki?
Wai a ce kamar ni Jamila, amma shi ce nan.
A'a Jamila kin san fa sai kin kwantar da hankalinki kin min bayanin abin da ya faru dalla dalla.
Wulaƙanci aka mu.
Waye huhu! Wane shege ne ko wace shegiya ce ta taɓo min ke?
Ƙawata ce Maryam.
A radon Allah kin fi ƙarfin wulaƙanci a gurin kowa ballantana wata ƙawa. Me ta miki?
Wai don ta je Abuja saurayinta ya bata iPhone 16 shine ta zo tana ta min gori har da gaggawa maganganu marasa daɗi.
Wani ma in na isa saurayi ma ya bani.
Ka ji aikin banza, iPhone 16 ɗin banza, me aka yi wata iPhone 16? Guda biyu ma zan sai miki Aradu.
Ah, ka ce ni ma zan faso gari. Allah sai na rama wulakancin da ta mun. Wai, wa damna da iPhone 16 har guda biyu.
Haba da Allah, iPhone 16 ɗin banza? Wai nawa ake sai da ita ne ma?
Miliyan 3 ce fa kawai.
Me?
Miliyan 3.
Miliyan 3, Jamila, kai gaskiya ta yi tsada Aradu.
Ni fa ba ruwana da wani tsadarta. Kana kallo wulaƙanci a kamu a kanta. Za ka siyo min ko ba za ka siyo min ba? In ba za ka siyo min ba ka faɗa min. Yanzu yanzu sai na kama hanya na tafi Abuja ni ma na karɓo. Abu ɗan sauƙi?
Habba da Allah, ai bari ki ji Jamila, babu wani abu da za ki gani ki she kina so ban siya miki shi ba Aradu. Aradu babu shi. Ballantana wannan da aka miki wulaƙanci a kai, kawai dai kuɗin ne na ji shi wani gingirin, amma dai ba komai zan siya miki ita.
To yanzu yaushe za ka sai min?
To bari ma ki ji ƙurin ƙus. Gobe i wannan lokaci iPhone 16 ɗinki ta daɗe a hannunki.
Ah, shi sa fa nake masifar son ka.
Ai dole, shikenan yanzu ki shiga gida sai da safe.
Ka gaji da kallo na ne?
A'a baby, kawai dai na ga dare yayi ne.
Tam sai da safe. Gobe in ka siyo min wayar ka zo da wuri saboda in calata. Zan maka kwalliyar da ban taɓa yi maka ba. Bye bye.
Tab, miliyan 3. Gobe kuma canun babba sai kasuwa kenan.
Bonanza, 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 iPhone 16 miliyan 1.5, iPhone 16 miliyan 1.5. Mun yi ragi, mun yi sauƙi, iPhone 16 miliyan 1.5.
Yawwa bawan Allah, na ji kana cewa iPhone 16 miliyan 1.5. Na ce wai da gaske ne ko kuma wasa kake yi?
Kamar yaya da wasa? Na maka kama da wanda zai yi wasa? In kana ganin ƙarya ne ka kawo kuɗin ka gani mana.
To kuma na ji an ce akwai original akwai 'yar China. Kar sai mutum ya ji ya siya ashe 'yar China ce.
Kai, sa idonka cikin nawa, suna na Jele. Ka zagaya kasuwan nan kaf ka tambaya, ba wanda yake kawo iPhone original iri na. Ba na kawo iPhone ɗin da ba original ba. Don haka in kana so ka siya ka siya, in ba za ka siya ba ka ware.
A radon Allah na siya, amma dai ba da kuɗi zan siya ba. In ka yadda na kawo maka shanu guda uku manya kalardu.
Na yarda mana, je ka ka kawo su mana mu gani, amma dai manya ne ko?
Kuturu, a radon Allah manya ne canun babba.
Je ka ka kawo su yanzu, amma in dai ka wuce yanzu na fasa.
Yanzu za ka gan na radu. Ka gan su ko? A radon Allah waɗannan sun fi kowanne girma a cikin canun babba.
Na gan su ƙwarai kuwa. Shi kenan ciniki ya faɗa, ga wayarka, amma ka ɗan jira kaɗan yanzu a je a kawo maka cajar ta.
Godiya nake oga, godiya nake yi.
Aha, malam ga shanun nan ka gan su ko? Kowace ɗaya ka ba da miliyan 1.5. Su duka ukun sun kama miliyan 4.5 kenan. Gaskiya ba za su yi haka ba. In na siya haka ni kuma me zan samu? Maganar gaskiya ba je ka dawo na siya miliyan 4. Daga nan ba zan ƙara ko kwabo ba. Kuma kaf garin nan ba wanda zai siya sama da haka. In kana ganin ƙarya nake zagaya ka ji. Na siyan maka faka-faka cash ne ko transfer?
Kut, a maradun Allah ba zai yi ba. A dawo min da canuna ga wayarka na fasa.
Kai, nutsu, kalle ni da kyau ka gani. Na siyar maka ka siya don haka ware.
Ka ga oga fankan fankan ba ta kilishi, ni ma ɗan nan da ka gani shege ne ni jan wuya ne ni a radu.
Au, haka ma ka ce? Bari dai ka gani. Wayo Allah na.
Aje dai ko banza na masa lahani. Yau kuma Jamila murna har wuya. Bari na je na kai mata wayar.
Ah, kai amma na gode, na gode my love. My sweet kankanas. Amma wallahi ka raina min hankali ni za ka wulaƙanta? Na ce maka kawo min iPhone 16 shine za ka kawo min marar tuwo? Wani samu kwalin iPhone 16 ɗin ka saka tuwon a ciki saboda ka mai da ni mai yunwaciya ko?
Aradun Allah Jamila yaudara ta akai, shuta ta akai aradu.
Rufe min baki kaji, kar ka mai da ni yar iska karamar yarinya mana. Ni za ka mai ban san me nake ba? Wato ga yar yunwa ko?
Aradu Jamila ba haka ba ne, ba zambata ta akai, ha'inta ta akai aradu. Ban ɗauka shewa mashushi ba ne mutumin.
Ka rufe min bakin ka ko in tsinka maka mari in zabga maka tafi. Ni za ka wulaƙanta to ka gaggauta barin ƙofar gidan nan. Kuma na rantse da Allah duk ranar da ka sake zuwa ƙofar gidan mu sai na maka rashin mutunci. Daga yau ba ni ba kai mun rabu na har abada.
To sai mai da mun rabu, ai ba akan mu aka fara rabuwa ba. Dan kin rabu da ni sai me? Ai dole dama wata rana za mu rabu. Dan kin rabu da ni ba zan iya rayuwa ba aka she? Mu rabu mana Jamila, rayuwar gaba ɗaya nawa take? Kullum nafsin za'iqatul maut, duk mutuwa za mu yi. Duniyar dole za mu batta. Mu da ba tare muka zo duniyar ba, daman dole wata rana za mu rabu.
Ai ba tare za a binne mu ba. Kowa shi kaɗai ya zo kuma shi kaɗai za a binne shi, ya zauna shi kaɗai. To bari ki ji, in dai abin duniya ne to fararre ne kuma ƙararre ne. Har za ki wani she mu rabu akan abin da shutata aka yi, shutata fa aka yi nima. Ki bar nan na ji da abin da yake damuna mana. Kin san asarar da na yi? Kin san da yadda aka yi na samu kuɗin wayar? To shanun ba fa na ɗauka na je na siya.
Ai dai a banza tun da kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Ka tashi a fanko, ba shanu, ba waya, ba kuma ni. Kaga tafiya ta ne.
Ki tafi mana Jamila, ki ta tafiya in kika ga dama kar ki kwana.
To gaskiya kai ma da laifinka. Ya za a ka kai mata tuwo a maimakon waya? Ai dole ranta ya ɓaci. Kuma ko kai ne na rantse da Allah sai ranka ya ɓaci.
Aradu Maryam yaudara ta akai. Ban san cewa mutumin mashushi ba ne ba. Ni na ɗauka wayar ta gaskiya ce.
To Allah ya rufe asiri, yanzu ne kake so a yi?
Ni yanzu so nake ki lallaɓa min ita ki bata haƙuri. In kika mun haka to kin gama mun komai a rayuwa. Tukuishi zan baki Aradu.
Tirka shi. Gaskiya wannan babban magana ce. Ni ban ma san ta inda zan fara ba.
Ƙawarki shefa, kin fi kowa sanin ta inda zaki shawo kanta.
Haka ne, zai shawo maka kanta, amma kai ma sai kai ƙoƙari ta ɓangaren ka.
Zan yi Aradu, ko me kike so zan yi. Ni dai babban buri na ki shawo min kanta mu da mu shiga gaba da soyayyar mu.
Har ka damu, zan mata magana kuma za ta haƙura, amma magana ta gaskiya sai ka janyo ra'ayinta da kuɗi. Jamila da kake gani mayyar kuɗi ce, kana nuna mata kuɗi za ta haƙura. Idan ta idan kuɗi wannan yarinyar, bari ka ji yadda za ka mata.
‘Yan mata adon gari. To ki saki fuskan mana.
To ina jin ka, ya akai?
Kwantar da hankalinki ‘yan mata. Ni yanzu ba na son tashin hankali da hayaniya. Dubai zan tafi yau ɗin nan. Ɗan riƙe wannan. Daman zuwa ne mai sallamar ƙarshe tunda kin she mu rabu na har abada ko?
A ina wa ni rabuwa? A'a, ai wallahi ni da kai mutuka raba takalmin kaza.
Saboda tare muka zo duniyar? Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Wallahi baka isa ba, na rantse da Allah baka isa ba, wallahi ba za mu rabu ba. Me nai maka zaka mun haka? Me nai maka? Dama ashe ba suna kake ba?
Shewa fa kika yi mu rabu na har abada.
Ittaqillaha sweet, ka ji tsoron Allah. Ya za a na ce mu rabu? Ba zan taɓa cewa mu rabu ba. Kai ne ruhi na fa, kai ne jinin jikina, kai ne numfashi na. Na rantse da Allah idan muka rabu mutuwa zan yi, Allah mutuwa zan yi idan muka rabu.
Saurara da Allah Jamila. Ki yi shiru kar ki sa mutane su ga kamar na miki wani abin.
To yanzu ka haƙura?
Shikenan na haƙura.
Yanzu to bari na je na haɗo maka shayi mai daɗi ka sha.
A'a, ki bar shi kawai na gode. Ni yanzu tafiya zan yi.
To yanzu sai yaushe? Za ka zo gobe?
Gaskiyar magana sai dai kin gani. Dan ni yanzu ma daga nan Dubai zan tafi.
Dubai? Tab! Jira ni ma bari na ɗauko jakata mu tafi. Na ji an ce yayi kuɗi, wai yanzu haka ma baya ƙasan nan. Wai da gaske ne? Inna lillahi, munafunci bai yi ba. A ina kika ji wannan labarin? Ke ma bai kin san zancen duniya baya ɓuya. A gari na ji wallahi. Amma dai munafiki bai ji daɗin halinsa ba. Ai sai su ta taini ina ruwana su ta shafa. Wai amma an ce ko rabu tun kafin ya tafi, ni wallahi ban sani ba. Da gaske ne ko rabu? Wai me haka ne Maryam? Ni fa ban gane miki ba. Tun da kika zo kike wasu irin maganganu. Ina ruwanki ko mun yi fada ko ban yi ba? Ni fada ma yana zargin ta, anya ba ke ce babban munafukar ba? An ce mun an sha ganin ku tare. Uban ne yake ce miki? Allah ya tsare da talina da sarar shukarki. Ina ruwana da sauranki? Ba abin da ya haɗa ni da shi wallahi. Kuma Allah ya huci zuciyarki. Ba na so dai. Hello babe.
A'a, Jamila ta Jamila, ya kike a Najeriya?
Ba wani a Najeriya. Bayan ka tafi can ka haɗu da Larabawa ka manta da ni.
Haba da Allah Jamila, ya za a yi na manta da ke? Kin san yadda nake masifar son ki kuwa?
To ai na san za ka haɗu da Larabawa da Turawa har ka je ka manta da ni.
Ai su kansu Larabawan sai dai su fi ki farar fata, amma kyau da ke ba a magana. To bari ma ki ji in taƙaice miki, ni fa duk wata mace ko Balarabiya ko Baturiya ko ba Indiya ni duk kallon maza nake musu, ke kaɗai she masharadu.
Wallahi har na ji daɗi a zuciyata. Da hankali na ya tashi fa sosai.
Kin ji ki, to me zan da su? Ina ruwana ma ni da su? Ni da nake da ke, kin gafa, kin fi su kyau, kin fi su hankali, nutsuwa, uwa uba tarbiyya.
Wallahi har na ji daɗi a zuciyata saboda an ce Dubai ɗin nan akwai Larabawa akwai Turawa kala kala.
Eh dan Larabawa fa akwai su su da Turawa. Dan yanzu haka maganan nan da nake miki, a bakin hotel ɗin da na sauka kin gansu shan yara da manya ana nan ana ta ɗan shawagi haka.
To na ji, kai bai ba ruwanka da su.
Haba ki kwantar da hankalinki, ai ko kallon su ba na yi ni.
Yawwa, haka muke son ji. Ya kuma sanyi? An ce akwai sanyi sosai a can.
Kai kai kai, ai sanyi fa ba a magana. Mu fa nan ba fa maganar sanyi ake ba.
Dusar ƙanƙara ce kawai take ta sauka. Aradu sanyi ake zabgawa sosai.
So nake ka samu kayan sanyi masu nauyi ka saka saboda ba na so ka kamu da mura. Amma fa da ka ce za ka kira ni da ka sauka ya ba ka kira ni ba sai ni da na kira ka.
Ai kin san gajiyar jirgi. Yanzu haka fa kin ganni a bakin hotel ɗin da na sauka. Shi yasa ma har na manta ban kira ki ba. Amma ba gashi ba ke kin kira?
To yanzu yaushe za ka dawo don ba ma son zaman ka a can wallahi.
Kar ki wani damu, ai ni ma da ba wani daɗewa zan ba. Nan da kwana 3 zan dawo. Da na dawo ko gida ba zan je ba, kai tsaye wajen ki zan zo. Kin san ke ɗin fa ta daban shi.
Ka san me?
A'a, sai kin faɗa.
So nake in ka tashi dawa ka taho min da tsarabar Dubai mai daɗi.
Kin san fa Dubai da kike ji wata duniya ce ita ma ta musamman. Komai kike so akwai. Kawai ki faɗi tsarabar da kike so. Daga kan dala 1 dai zuwa dala miliyan, komai kike so ki faɗa kawai taho miki za a yi da shi a radu.
Ya na ji kukan bunsuru kuma, dama akwai bunsuru a Dubai?
A'a Jamila, ba kukan bunsuru ba ne, karnukan Larabawa ne. Kin san karnukan Larabawa ba irin kukan namu na gida suke ba. Su karnukan su kukan bunsurunmu na gida suke yi, mu kuma bunsurunmu su kukan karnukan su. Ai haka abin yake.
Haba, ai ni abin ya mamaki. Ni dai na san babu bunsuru a can.
Kin gane, ba wai babu bunsuru ba ne a Dubai. Kawai dai gurin da muke sauka ne babu su saboda a inda muke sauka birni ne. Ai karki wani damu Jamila, komawar da zan yi nan gaba tare za mu koma. Ai ina sauka a airport na she lallai ba inda zan zo sai wajen ki.
Aww, kai amma na ji daɗi sosai da ai da ma ɗauka wata balarabiya ko bature za ta kauce maka hankali ka manta da ni.
Haba da Allah, su ɗin banza, ni da nake da ke, kin fi su komai fa.
Allah.
Aradu, shi sa nake masifar sanki.
Aww, ni ma shi yasa nake son ka.
Na taho miki da wata tsaraba mai daɗi, amma bari na baki labarin wata balarabiya da muka haɗu da ita a shan. Matan nan kawai ta dage ba zan dawo ba.
To ai da ka zauna ba komai.
Haba da Allah, me zan da ita? Kin ganta kuwa tsohuwa shefa sosai tukuf, wannan ta yi jika da ni. Wai na zauna ta yi wuf da ni, wai za ta bani miliyan 100, za ta bani gidaje da motoci, sannan duk ƙasar da nake so za ta na kai ni.
Ka ce kuɗi za ka yi.
Wani irin kuɗi? Kin ganta kuwa tsohuwa shefa tukuf tukuf, wannan ta haura shekara 70.
Ai da ka bari ta yi wofu da kai, ta sai ta zama mijin hajiya.
Ni ina ruwana da ita, ko ta ita ba na yi Aradu, ta mutu.
Ai shi kenan, yanzu ina sarabatawa.
Yawwa, ga tsarabar taki.
Me wannan kuma?
Alalace 'yar Dubai.
Kamar yaya? Ban gane ba, me kake nufi?
A maradun Allah Maryam, kin shiga cikin zuciyata shan shiki, ina nufin ina matuƙar son kyara da har cikin zuciyata.
Ni kake kalla kake cewa kana so? Janguɗa, ni kake kalla kake furta kalmar so?
Ƙwarai kuwa Maryam, Aradu tun ranar da na fara ganin kike da Jamila, mashin son ki ya soke ni a cikin zuciyata. To kasancewar muna soyayya da Jamila shi yasa na kasa faɗa miki. Amma yanzu lokaci yayi da ya kamata ki san abin da yake cikin zuciyata. Na lura ci gaba da hana zuciyata abin da take so daidai yake da daɓa mata wuƙa. Idan na rasa ki haukashewa zan yara da Arada, haukashewa zan yi. Maryam, wutar son ki ta ruru a cikin zuciyata.
Lallai za ta babbace kuwa.
Ki taimaka mata da ruwan kalamanki masu sanyaya ruhi. Kalaman soyayya na da daɗin sauraro, amma ya kamata ki sani wannan daga cikin zuciyata suke.
Dalla mala, rufe min bakinka kaji, na gaji da wannan surutan naka na banza da hofi. Wai me ke damun ka ne?
Son ki ne.
Ko kana shaye-shaye?
Giyar son ki ce ta ɗebe ni.
Ka haukace ne?
Haukan son ki ne.
Ka rufe min bakinka ko in tsinka maka mari. Ni za ka mayar ƙaramar yarinya? Ka ce kana son ƙawata, yanzu kuma ka dawo ka ce kana sona. Ka faɗa min da wani ido zan kalli ƙawata.
Da idon da kike kallonta mana, Maryam, ya kamata ki sani duniya shike take da mashiya amana. Idan ita ce ta samu damar ki ko kafara ba zan bashin amanar ki za ta yi. Ya kamata ki buɗe idon ki ki san me duniya take shiki. Ƙarya, zamba, cin amana, ha'inci, gulma, yaudara. Mutane da yawa suna aikata waɗannan abubuwan kullum. Dan kin shi amanar ƙawarki ba kanki ba ne farau. Duk me ya janyo mana matsalolin da muke ciki ne? Ai barin tafarkin Allah ne da muka yi janyo mana waɗannan matsalolin.
Saurara min da Allah, yanzu me kake so a yi?
Yauwa 'yar gari, yanzu kika hau layin da nake so. So nake mu fara soyayya ba tare da Jamila ta sani ba. Har zuwa lokacin da na yi tunanin abin da zan mata.
Kina nan ƙawarki tana can tana ci miki a marma. Maryam, ita fa tana can ƙofar gidansu ita da saurayin nan naki suna shan soyayya. Tab ɗijan, har ko yau Maryam za ta ci ubanta ita da Jangudu. Na rantse da Allah yau sai ma musu tijara za su dame sun taɓo ni. Mu je don uwarta.
Kin ganta ko na shashiya, ni ban taɓa ganin jarababbiya irin Jamila ba. Hello baby.
Ba maganar baby, kana ina yanzu?
Kin ganna nan a gona. Tun safe babba ya ɗauke ni muka tafi gona ciro.
Ni ma ina gonar taku yanzu haka, jiyo ka ganni.
Alhamdulillah, kai Allah mun gode maka. Amma na ji daɗin ganin ki, my love. Daman yanzu haka gidanku zan zo.
Ƙarya kake, munafikin Allah, Allah ya tona maka asiri. Maƙaryaci, nan ce gonar? Kullum ka ce mun kana gona, ashe wajen wannan munafukar kake zuwa?
Da Allah saurara mana Jamila, ke matsalata da ke kenan, ba kya mutane uzuri. Yanzu fa maganar da nake mata kenan, na she mata yanzu wajen ki zan zo, direct wajen ki zan zo.
Ƙarya kake, munafiki, to ne kawo ka wajenta?
Ka abin ya motsa. Kin san wani abu?
Ya za na sani, munafiki, mayaudari, azzalimi, wata irin cin amana ce wannan? Ke ma munafuka, yau Allah ya tona muku asiri.
Dakata mana ki ji a bar ƙaunata, masoyiyata, bugun zuciyata. Tun da Allah ya haɗa ni da ke, ya ɗauke min wasu abubuwan, sannan ya ni'imta ni da wasu abubuwan. Mummunan gani, mummunan tunani ya ƙaura daga gare ni. Ba abin da nake tunani sai ke. Idan na rufe idanuwa na, ke nake gani kina murmushi da wannan kyakkyawar fuskar taki. Idan kuma na yi shiru, ba abin da nake tunani face sauti da kalamanki masu ratsa zuciya. Da ashe za a bani zaɓi, ashe in zaɓi ɗaya, ko ke ko ni, ke zan zaɓa, kin san dalili?
A'a.
Saboda ina son ki.
Allah ya sa hakan ne. To amma me ya kawo ka wajen Maryam?
Wato na zo wucewa ta nan ƙofar gidansu, sai na hango ta na bari na tsaya mu gaisa. Ashe har an kai miki labari.
To na ji, shikenan ta wuce.
Kin ga yadda kike kyau kuwa in kika ɓata rai? Kamo ta nan, kamo ta nan. Kamo ta nan, kamo ta nan. Kamo ta nan, kamo ta nan.
Da kasawa. Duk garin nan babu wani shege ko wata shegiya da ya isa in ɗaga yatsa shi ma ya ɗaga.
Sai ni nan Jangudo.
Kai, waye kai?
Zaki baya faɗan sunansa, rissinawar zaki kaɗai ya isa ya ba da amsa. Ba na shutar da ƙananan namun daji. Tsini nake maganin tsinannu, jan biro maganin daƙiƙin yaro, kutu-kutu mugun ishe, an buga da ni an bar na aradu. Waye huhu!
Sa'a dai, sa'a dai, amanar Kande.
Ke, ni fa da budurwa gwara dula, in ganni ina busa ta kuma ya fi min duk wata soyayya. Amma rana tana ƙwallewa, yanayi ya canza, idanu suka yi tozali da wannan kyakkyawar fuskar taki. Dula na hannuna, sai ganinta ne a ƙasa ta baje tana jan iska. A nan ne na tabbatar kin fi min dula. Ni ba layina ba ne kalaman soyayya, dan ban taɓa yi wa wata ba, ban sanya ake yi ba. Na san kin ɗau haske.
Gaskiya ban fahimta ba.
Ki fita mana 'yar gari, shi kurman baƙi karatunsa a buɗe yake. Na ɗauka ke ma fitacciya ce, amma ba komai, hakan ma ya min. Kin gane, iya wuya kin shiga cikin ƙalbina, ina nufin ina son ki.
Ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, waye kai, me aikinka?
Za ki iya kira na Abale ko ki ce Ojo, duk wanda kika ɗauka hakan ya mun. Ni haifaffen garin nan ne, karatuna ma duk a nan na yi su, aiki na kuma za ki sani nan gaba. Sai dai fa ki mun uzuri, don wannan shine karo na na farko zuwa wajen budurwa akan soyayya.
To na ji, sai dai ina mai baƙin cikin sanar da kai ina da saurayi wanda har mun yi alkawarin aure da shi.
Ban taɓa neman abu na rasa ba, kuma ba za a fara a kanki ba. Waye shi wannan mai kasadar?
Jangudo.
Ka wannan ɗan kwikwiyon, wannan ai ƙaramin ɗan lawaha ne. Na rantse da sarkin da babu wani sai shi. Na rantse da wanda ya halicci sammai da ƙasai. Ni mai dawa idan na kuskura na ganki da shi, to na rantse da wanda numfashi na yake hannunsa, sai dai uwarsa ta haifi wani.
Kamar yaya, me kake nufi? Kashe shi za ka yi? Wa ya faɗa maka a haka ake ƙwatar soyayya? Na yi mamaki da har ka samu ƙwarin gwiwar tunkarata da soyayya. Ka dube ka fa ka gani, rayuwarka gaba ɗaya ba a daidai take ba. Wace mace ce kake tunanin za ta so yin rayuwa da kai?
Jamila, ban ji daɗin wannan kalaman naki ba. Ita fa rayuwa da kike gani kowa yana yin ta ne yacce ya fahimce ta. Dan kin ganna aka kake yi tunanin ban san me nake yi ba, ko kuma bana jin daɗin rayuwata, ko ba akan daidai nake ba. Kowa da kika gani yana da ƙaddararsa mai kyau ko mara kyau. Kuma mu musulmai ne, duk wata ƙaddara da za ta zo mana mai kyau ko mara kyau dole mu karɓe ta hannu bibbiyu.
Ni fa maganar da nake maka akan shigarka, kalli askin kanka, shigarka, zubinka gaba ɗaya na 'yan jagaliya, 'yan daba, 'yan iska ne.
Wa kika ga na taɓa yi wa wani abu? Ke fa mace ce za ki haifa. Kin san wa za ki haifa? Kar ki ga ɗan wani yana wani abu mara kyau ki ce za ki aibata shi. Kawai ke dai ki yi shiru ko kuma ki masa addu'a. Shi fa baki da kike gani ya fi asiri tasiri akan mutum. Su ma 'yan daban ai iyaye ne suka haife su, ba tsintarsu aka yi ba. Ba kya tunanin aibata su zai iya dawowa kan ɗan da za ki haifa? Addu'a ake yi.
To me amfanin ɗaukar makami kana yawo da shi?
Rayuwa ce ta koma kamar rayuwar daji, sai wanda Allah ya tseratar da shi.
Ni na san rayuwa kuma na yadda da ƙaddara. Na fa lura maganganunki sun fara yin yawa.
To ka yi haƙuri.
Kin amince kenan?
Na amince.
Ka ji fitacciya, hakan ya mun ba dai wata matsala ko?
A'a, ba komai.
Kin san yadda nake ƙaunarki kuwa, ke ni fa akan ki ko saboda ina matuƙar ƙaunarki akan ki ko da na gudu gwara mikiya ta ja ni ƙasa. Akan ki zan iya kai kowa ma ƙiyama in dai akwai wata matsala ki faɗe ta yanzu.
Babu wata matsala sai dai ko daga wajenka.
A ta ɓangare na ba wata matsala. Wato kin gane Jamila, a wannan sabga a wannan tsarin ke ma fa kin samu gamo da kasa. Duk garin nan babu wani shege ko wata shegiya da ya isa in ɗaga yatsa shi ma ya ɗaga.
Sai ni nan Jangudo.
Kai, waye kai?
Zaki baya faɗan sunansa, rissinawar zaki kaɗai ya isa ya bada amsa. Ba na shutar da ƙananan namun daji, tsini nake maganin tsinannu, jan biro maganin daƙiƙin yaro, kutu-kutu mugun ishe, an buga da ni an bar ni a radu. Waye huhu! Sa'a dai, sa'a dai amanar Kande.
Kai ku ware daga nan don uwarku.
Ai kana da ƙarfi ko? Jamila, ki shiga gida kar jini ya fallatsan miki, zan dawo da daddare.
Don Allah Jangudo ka yi haƙuri kar ka kashe shi.
Na ji, ke dai kawai ki shiga gida, ba zan kashe shi ba. Amara da jikinsa sai ya faɗa masa. Za ka gane ka taɓo tsuliyar dodo. Aradu ka yi sa'a ba na faɗa ranar Asabar. Allah ya kai mu gobe.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.